Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآنك يا معين.
فإن قلت فما تقول في نومه صلى الله عليه وسلم عن الصلاة يوم الوادي؟
نعم. Na'am, fa'in qulta, malam ya ce, to idan ka ce, fama taqulu fi naumihi, me za ka faɗa dangane da baccinsa sallallahu alaihi wasallama, anis salati, gabarin sallah, an yi bacci ba a yi sallah a kan lokacinta ba, yawmal wadi, ranar da aka sauka a wannan kwarin inda aka yi bacci har rana ta fito, to me za ka ce a kan waƙad ƙala, a wannan wadin da aka yi baccin annabi alaihi salatu wassalamu ya ce,
To. قال إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Ya faɗa cewa inna ainayya, idanuwa na guda biyu, tanamani, suna yin bacci, amma wala ya namu kalbi, amma zuciyata ba ta bacci. To me za ka ce? Gashi ya ce wannan, wace fassara za ka bayar?
To, fa'alam anna lil ulama'i an zalika ajubatan.
Malam ya ce to ka sani anna lil ulama'i, ga malamai, an zalika, ga fassarar wannan hadisin, ajiwa batan, akwai jawabi ɗai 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 kala kala.
To, minha anna al murada bi anna hadha hukumul qalbihi inda naumihi wa ainihi fi galibul awqati.
Na'am. Na'am, malam ya ce minha, akwai daga cikin jawaban da malamai suka yi cewa annal murada, abin da ake nufi da wannan hadisi, bi anna haza, cewa shi wannan ainayya tanamani wala yanamu qalbi, hukumu qalbihi, ai wannan yana bayyana hukuncin zuciyarsa ne inda naumihi, lokacin da ma'aiki yake bacci, cewa zuciyarsa ba baccin take ba, amma idanuwansa ne suke yin bacci ɗin.
To. Shike.
Ya faɗa don ya faɗi hukuncin.
To, fi galibin.
Wa ainihi, da idanuwan, fi galibul auqati, a mafi yawan al'adar annabi alaihi salatu wassalamu haka yake.
To.
To in ya ce fi galibul auqati, to ma'ana kuma za a samu wasu 'yan lokatan saɓanin haka kenan.
To. To.
Amma mafi yawa ko da yaushe a haka yake, ko da kaga yana bacci to zuciyarsa ba bacci take ba.
To.
Amma za a ɗan samu watakila ɗan wani lokaci da za a iya cewa idanuwansa suna bacci kuma zuciyar tashi ma tana baccin kenan.
To. Wa qad yanduru min ghayr zalika.
Malam ya ce wa qad yanduru minhu ghairu zalika, wato kishiyar haka ko ya karanta minhu ga manzan Allah gairu zalika, wani wannan, cewa a ce mafi yawan kowane lokaci bacci yake da idanu amma zuciyarsa ba bacci take ba.
To. To.
To a samu cewa zuciyarsa kuma tana bacci, yandur zalika, wannan ya karanta matuƙar gaske, ya karanta, ma'ana za a dan iya samu kenan, amma dan kankani ne, ba wai koyaushe ba, a al'adance a koyaushe wancan da ya bayanin shine yake.
To. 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 To, kama yanduru min gairihi khilafu adatihi.
Adatihi, kamar yadda wato akan samu mutum wata rana ya zamanto ya saba al'adar da ya saba, To shi ma akan dan samu wani lokacin a samu mutum yana da wata al'ada da ya saba kullum, to kuma wata rana sai a samu bai yi wannan al'ada ba, ko dan saboda wani uzuri.
ويصحح هذا التاويل قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث نفسه: إن الله قبض أرواحنا.
Na'am.
قول بلال فيه: ما ألقيت على نومة مثله قط.
Malam ya ce wai sahihu haza tawila, wannan tawilin da aka yi ko na cewa hukunci ne aka sanar na yanda zuciyarsa take ba ta bacci da kuma hukuncin idanunsa da su kuma suna yin bacci. To abin da yake ƙarfafa wannan fassara da aka yi ta tawili, shi hadisin dai kansa ɗin, qauluhu sallallahu alaihi wasallama fil hadisi, a cikin shi wannan hadisin, ko inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi. To akwai ragowa da malam bai kawo ba har can ƙarshe ko, to shine yanzu ya kawo shi. Shine mai ai a cikin hadisin annabi ya ce inna Allaha qabara
أرواحنا.
arwahana ko bayan an farka, daman da aka zo an yi tafiya ne, an je yaƙi, jihadi ne, to an dawo hanya, wasu sun ce a hanyar Maka ne, wasu kuma suka ce a hanyar Tabuka ne. An yi tafiya an gaji ƙwarai da gaske, saboda haka da can asuba ta kusa ana tafiya, sai sahabbai suka nemi cewa ina ma dai a ce a ɗan sauka a ɗan huta, saboda gagari ya ɗan yi sanyi ma ɗan ji daɗi daɗi. Shine sai annabi ya ce to shikenan, tunda an ce a zauna a huta ɗin, ni abin da nake jin tsoro kada alfijir ya zo ne. To amma tunda haka ne, kai Bilalu ka zauna, kai kar ka kwanta, kar kai bacci, ka luran mana alfijir, mu kuma za mu ɗan kwanta mu ɗan rasana haka ko wurin ƙarshen dare. Shikenan sai aka Bilal ya ce to ya zauna akan taguwarsa ko, saboda haka kowa duk sahabbai gaba ɗaya kowa ya kwanta a ɗan rage, shi kuma aka ce kar ya bacci ya lura da alfijir, fitowa alfijir. To yana zaune akan taguwarsa sai ya ɗan kishingida da abin dogaran abin nan ɗin shi. Daga nan shi kenan, a wata ruwayar aka ce ɗan ya zo ya dinga girgiza shi kamar yadda ake yaro in yana rigima ana girgiza sai ya bacci. Shi kenan shi ma sai baccin ya ɗauke shi. To shi ne da aka ba a farka ba sai da rana ta fito ta ƙwalle. To shi ne sai annabi ya ce da Bilal, Bilal, ina alkawarin da ka yi, me ya faru, ina abin da ka ce kai za ka zauna ka lura mana da wannan? To shi ne Bilal ya faɗi wancan magana ta gaba, ya ce ma ulqiyat alayya naumatun misluha, ban taba, ba a taba tsora min bacci mai nauyin da na ji ba tun da nake kamar yanda aka ɗora min a wannan karan. Baccin da na ji mai nauyi tun da nake a rayuwata ban taba jin bacci mai nauyi irin wannan ba. To shine ba da bayan ya faɗi haka sai annabi ya ce ko inna Allaha qabara arwahana, ai abin da ya faru shine Allah shine ya karɓi rayukanmu ko, shine qabara arwahana, ya karɓi rayukanmu ne ko.
ولكن مثل هذا إنما يكون منه لأمر يريده الله من إثبات حكم وتأسيس سنة وإظهار الشرع.
Sisi sunnatin shar'in. Malam ya ce walakin na misali haza, amma shi afkuwar misalin irin wannan, a sami irin wannan ko yawwa, inna ma yakunu minhu la'amrin, yana faruwa ne saboda wani al'amari muhimmi, muhimmi yuriduhu Allah, da Allah yake nufin wannan al'amarin ko menene shi?
To,
Shine min isbatu hukumin, Allah yana so ya kawo wani hukunci ne sabo. To shikenan sai a shiga irin wannan, a ce a kawo irin wannan.
to, to,
Yanzu wannan kaga ai lokacin wato sallah ada'i na lokacin farkonta ko, lokacin farkonta ya zo ya wuce ba a yi ba.
eh, eh,
To meye hukunci kenan? To hukunci gashi an yi a aikace cewa sai kai ƙara'i, kada Da ba a saukar ba, idan ta zo baka yi ba ta wuce, shikenan ta wuce kenan. Ko wani zai iya cewa ta wuce ba sai ka yi ba, wani kuma zai iya cewa a'a, ka yi kaza, ka yi kaza, ko? Eh, to amma yanzu tun daga hukunci ya zo, shikenan abinda Allah ya nufa kenan dan a tabbatar da wannan hukunci, wata asisu sunnatin, da dai tabbatar da sunna, wai zahari shar'in, da fito da wani hukunci a fili. Yawwa.
Wa kama qala fil hadisi al-akhari law sha'a Allahu la yaqzana
la'ai kazana
walakin arada an yakuna liman
ba'dakum. Kama qala fil hadisil akhara, kaman yanda annabi ya faɗa a cikin wani hadisin sahihi daban ko, ya ce lausha Allahu, da Allah ya nufa, la'ai kazana, da ya tayar da mu a wannan lokacin, sai a samu wani daga cikin karabkar tafiyar ko a samu wani ya farka, amma sai ba a farka din ba. Walakin arada an yakuni liman ba'dakum, ai abinda isa ba wanda ya farka din ko, saboda Allah ya yi nufin a samar da hukunci saboda 'yan baya, 'yan bayan ku su zama ga hukunci an samu ko mu kenan. To shine wannan abin da shi ya faɗa ko?
Asani anna qalbahu la yastaghriquhu nawm hatta yakunu minhu al-hadasu fihi ma ruwi annahu kana
maharusa ne
wa annahu kana yanamu hatta yanfuka wa hatta yasma'u ga'iduhu thumma yusalli wa la yatawadda'u.
Na'am, malam yace athani, fuska ta biyu da aka yi fassarar wannan hadisi da ya wuce ko, shine anna qalbahu, cewa zuciyar ma'aiki alaihi salatu wassalamu, la yastaghriquhu an-nawm ko, wato bacci mai nauyi baya kama shi, bacci baya ya shafe shi ya rufe shi gaba ɗaya ko. Shi kalbu a larabci namiji ne, kalbu a Hausa kuma mace ce, zuciya ko zuciyarsa haka take ko, amma kalbu a larabci namiji ne. Na'am.
Anna qalbuhu la yastaghriqu an-nawm hatta yakunu minhu al-hadasu.
Naumu ko, to shine kuma hatta yakunu minhu hadasu, wai zuciyarsa bacci baya zuwa ya kama ta har ya sanya cewa a samu hadasi. Mutum in yayi bacci ai kaga bai san meye yake gudanawa a kusa da shi ba, shi sa mai ahalari ai duk ya warware ko, yayi bayani da bacci da wili mai nauyi da bacci mai ƙarami mai nauyi, da duk kowane mai ahalari ya faɗi hukuncin alwala a cikinsa ko. To ita zuciya annabi alaihi salatu wassalamu bacci baya zuwa ya kama ta, ballantana ma har a samu hadasi. Hadasi shine abin da zai yake warware alwala. Limaru wuya, saboda an rawaito hadisi annahu kana maharusan, ko da bacci yake yi ma Allah ya riga ya kare shi, yana da isma din da yake nan. Maharusan abin karewa ne daga gurin Allah madaukakin sarki.
Wa annahu kana yanamu hatta yanfuka.
To yakan yana yin bacci, yakan yi bacci har wato har hatta yunfaha, har a dinga jin har a dinga jin numfashinsa, ana jin numfashinsa, yana numfashi in yana bacci, in na wancan ainai yake na ko. Wa hatta yusma'u gadidu, har ma a dinga jin wato yana yin munshari a cikin baccin. Amma kuma sun mai yusalli, da ya farka kuma sai ya salla wala ya tawadda'u, sai a ga bai yi alwala ba, gashi har bacci har da munshari, amma kuma ba za a ga an je an canja alwala ba. Mai isa? Ai idanuwa ne suke baccin, amma zuciyar ba ta yi bacci ba, saboda haka a kare take. Abin da yake sa in kai bacci ka yi alwala hadasi ne, to shi kuma hadasin ba zai zo ba tun da maharusan ne, an kare shi ko. To shi ne abin da ake ka faɗa.
Wa hadisu Ibn Abbasin al-mazkuru fihi wudu'ihi Inda qiyamihi minan nawmi fihi nawmuhu ma ahlihi, fala yumkinu al-ihtijaj bihi ala wudu'ihi mujarrad Iz la'alla zalika limulamasati aw
naumi ko? ahli li hadasin akhara. Malam ya ce wa hadisu Ibnu Abbasin, akwai hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito ko almazakuru fihi, a cikin hadisin an ambaci wudu'uhu, alwala annabi. A cikin hadisin annabi ya tashi yayi alwala inda qiyamihi, yayin da ya tashi minan naumi, yayin da ya farka daga bacci. Abdullahi bin Abbas ya ce sai ya ga ya je alwala. Shi Abdullahi bin Abbas ya je gurin wato hala ɗinsa Maimunatu ko? Maimunatu bintul Harisi hala ɗinsa ce, saboda haka yana zuwa gidan ma ya kwana. To ranar ya je ya kwana a gurinta ne, kuma sai aka dace rana annabi alaihi salatu wassalamu a nan ɗakin yake. To ya a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah ya yi bacci har ya ji munshari, yana ta munshari ko daga da ya tashi tsakar dare ta yi, manzo Allah ya tashi ya share fuskarsa, sai kawai ya ga ya tashi ya je ya akwai salka a rataye, sai ya je alwala. Duk yana kallon shi, ya gama alwala sai ya zo ya tayar da sallah. To da ya tayar da sallah, shi ma Abdullahi bin Abbas sai ya je wannan salka, sai ya je ya yo alwala, shi ma sai ya zo ya tsaya a hagun annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce sai manzo Allah ya sa hannunsa na dama ta baya, sai ya jawo kunne na, sai ya jawo shi, sai ya dawo da ni dama, sai ya dawo da ni damansa ko. Haka hadisin ya ce. Kaga sannan ya dan wato shekaru sun dan abun nan, yana iya gane al'amura kenan ko. Domin shi Abdullahi bin Abbas a wata ruwaya an ce lokacin da annabi ya wafati ma bai fi shekara 18 ba. To shi ne ya rawaito cewa ya tashi daga bacci ya je ya yi alwala. To kaga wancan kuma da aka ce ya tashi daga bacci, mafi yawan al'ada ba sai ya alwala yake tafiya sallah. To ya abin yake kenan? Shine abin da yasa aka kawo shi ko? Yawwa, to shine sai malam ya ce da kai ko inda qiyamihi minan nawm shine fihi nawmuhu ma ahli. Yace a'a, ai da bambanci, ai wannan da kaji an ce haka, ai yayi bacci ne, tana iya wa bacci yayi da iyalinsa ko, tunda a cikin ɗakin mai ɗakinsa ne ko, ma ahlihi. Sai ya ce fala yumkinu ihtijaji bi ka, wannan ba za ka kafa hujja da shi ba cewa wai ya sunanta qalbuhu ko tanamu ainayya wala yanamu qalbi. Saboda ka in ka ce wala yanamu qalbi, gashi ainan ya je ya alwala, ma'ana zuciyarsa ta yi baccin kenan, hadasi ya faru kenan ko. Shine mai ashafa ya ce a'a, wannan hujja ai ba za ta yiwu ba, domin tana iya yiwuwa wato yana tare da iyalinsa ne ko yangwa. Saboda haka ala wudu'ihi bi mujarrad, ba zai ka kafa hujja da cewa kawai dan yayi bacci ne ya je ya alwala ba. A'a, ba za ka shine bi mujarrad naumi, kawai dan baccin yayi alwala ko a'a dan yana kusa da iyalinsa ne yasa yayi alwala, shine ya ce ba za ka kafa hujja ba.
Iz la'alla zalika
limulamasati ahli, tana iya yiwuwa abin da isa manzo Allah da ya tashi daga baccin ya je ya alwala saboda mu'amala da ya na mulamasa da ahalinsa shine ya sa shi, ko kuma li hadasin akhara, ko kuma wani hadasi daban. A wata ruwayar an ce Abdullahi bin an ce ma da ya tashi din ma ya shiga ban daki. To kaga hadasin akhara kenan ko? Yawwa, tunda ko ya shiga ban daki, kaga alwalar da yake da ita ta warware kenan, sai a sake alwala. Saboda ka babu hujja ka kafa a waccan dan ka rushe wancan hadisin na farko. Kowanne matsayinsa daban, kuma fassararsa daban, hukuncinsa daban ya bayar.
Fa kaifa wa fi akhir al-hadith nafsihi thumma nama hatta sami'tu al-gadidahu thumma qimat salatu fa salla
lam yatawabba. Malam ya ce fa kaifa ko Ya ce to yanzu saboda Allah ya za a yi haka? Kamar Bahaushe ne ya ce to yanzu ya za a yi haka ko? Shine ce fa kaifa, ta yaya za a yi haka? Ta yaya wannan za ka wani kafa hujja da wannan ko ka zaci haka? Bayan wa fi akhiril hadisi nafsihi, a cikin shi kansa wannan hadisin da Abdullahi bin Abbas din ya rawaito, a can ƙarshe ya ce nama manzo Allah ya yi bacci hatta sami'tu gaɗi ɗau har na ji munsharinsa, summa uqimatus salatu, har kawai aka yi kiran sallah ko aka yi as-salatu kenan ko, fa salla, sai kawai manzo Allah ya tashi aka fita masallaci, falam ya tawadda, bi alwala ba.
ولم يتوضأ.
To ta ina zaka kafa hujja dan ka rushe wancan na farko ko?
إيه إيه.
To shine wannan fasara ta biyu kenan.
أوه. وقيل لا ينام قلبه من أجل أنه يوحى إليه في النوم.
Yuha ilaihi ko fi naumi ko? Malam ya ce wakila a wata fassara ta uku, la yanamu qalbuhu, ai da ya ce zuciyarsa ba ta yin bacci saboda min ajali annahu yuha ilaihi ko? Ai saboda koda yana bacci ana masa wahayi ko?
النوم.
Fin nauma, a cikin bacci. Ai baccin annabawa gaba ɗaya, mafarkin annabawa gabaki ɗaya a cikin bacci ne ake mafarki ko?
وليس.
To mafarkin annabawa gaba ɗaya ko?
إيه.
Ai gaskiya ne, wahayi ne, haka hadisi ma ya tabbata, kuma Qur'ani ma ya tabbata ko?
إيه. إيه. Ƙwarai ƙwarai.
Laqad ra'aytu ko ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina ko?
Eh.
Ka gani? Kuma a ƙarshe sai da abin ya tabbata ko?
Eh,
Yau ka gani Annabi Ibrahim ya ce ko? Annabi Ibrahim yana cewa ko
eh.
ayar da take maganar Annabi Ishaqa cewa ya farkon ayar take?
Isma'ilu ko? Na Isma'ilu.
Na Ishaqa da aka ce yanka shi ko?
Zai yanka.
Inni ara fil manami inni azbahuka fanzur ma za tara ko? Qala if al ma tumar ko? Satajidni insha Allah. Ka gani a mafarki ya gani aka ce yankawa ne, wahayi kenan. To shine in ka ce zuciyarsa ba ta bacci, ai ba za ta yi ba saboda koyaushe wahayi zai iya zuwa ko? Shine fassara ta uku.
To, to, to.
Shine fassarar wala yanamu qalbi ko?
وليس في قصة الوادي إلا نوم عينيه عن رؤية الشمس.
Malam kuma ya ce shi dai wancan hadisi na farko na ƙissatul wadi ko inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi ko shine hadisul wadi ko?
To, eh,
In an ce hadisul wadi to wannan shine wannan ɗin ko? Sai ya ce to babu a cikin kissar shi wannan hadisi na wadi babu wani zancen wani abu in banda naumu ainihi, idanuwansa ne suka yi bacci, ba a ce maka hadda zuciyarsa ce ta yi bacci ba, balle ka kafa hujja da hadisin Abdullahi bin Abbas ko?
eh, eh, eh. To, to, eh,
Ya ce kuma illa naumu ainihi an ru'yati shamsi, idanunsa ne ba za su ga ranar ba, amma zuciyarsa tana nan ba ta yi bacci ba.
eh, to, to,
Me isa? Ai ita ganin rana da faɗuwar rana da fitowar rana da alfijir, duk waɗannan ta inda ake sanin su ta hawasul hamsa ake sanin su, ta gani ake yi, ta gani ake iya ganin rana ta fito, ta gani ake iya ganin rana ta faɗi, ba ta zuciya ba.
eh, eh, to,
Ba shi ne wannan ɗin da yake cewa da wallaisa fi qissatil wadi illa nawmu ainihi an ru'yati shams, idanunsa ne suka yi bacci gabarin siga fitowar wannan rana.
to, وليس إليه شمس. To,
Ai zaka iya cewa ne to yanzu tunda ka ce zuciyarsa ba ta bacci, ya aka yi alfijir ya fito bai san ya fito ba, har rana ta fito ta kwalla ta zafin rana shi ya tashe su a cikin hadisin da Buhari ya rawaito.
to, eh, eh, eh,
To inda a ce zuciyarsa ba ta bacci, ai ya kamata ya ga fitowar wannan ranar ko? Ko ba haka ba ne? To shine mai ashafa ya ce a'a, ai ita ganin rana da ido ake ganin ta ba da zuciya ba.
eh, haka. Gashi nan
Saboda haka idanuwansa sun yi bacci ba zai ga ranar ba, amma zuciyar ita ba abin da ya haɗa ta da ganin rana, ba aikinta ba ne, aiki ne na ido shine zai iya gani.
eh,
To shine ya ce maka haka.
Walaysa hadha min fi'l.
Shine fa ya ce ganin rana baya daga cikin aikin zuciya, ba ita take gani ba.
Wa qad qala sallallahu alaihi wasallama inna Allaha qabada arwahana law sha'a laraddaha ilaina hayna ghayr hadha.
Manzo Allah kuma ya faɗa a cikin dai hadisin ya ce inna Allaha qabara arwahana, ai Allah ne duk gaba ɗaya ya karɓi rayukanmu ko, walau sha'a, da Allah ya so, laraddaha ilaina, da sai idawo mana da rayukan namu fi hinin gaira haza, a wani lokacin ba wannan ba. Wataƙila sai shi kenan ma sai a zarce ko, fa yamsiku allati qada alaiha al-maut ko, wa yursilul ukhra ko ila ajalin musamma a cikin aya ko, an yi bacci ko, shi yasa Bahaushe yake cewa ayi wai bacci me ganin mutuwa ko. Yawwa, to shine in mutum ya bacci Allah ya ce sai mu riƙe ran, mun ga dama shikenan a tafi a haka, sannan kuma mun yi nufi sai mu dawo masa da ransa wani lokacin ko. Shine wannan larar da ha'ile na fi hinin gaira haza kenan. Da shi kenan sai tashin kiyama sannan za a dawo mana da ran. To shine.
To fa in qila falawla adatuhu min istigra'il naumi lama qala li Bilalin iklal lana subha.
Subha ko. Malam ya ce to fa in qila, idan dai mai tambayan nan yana nan akan bakarsa, ya ce falaula adatuhu, to ko da ike ai kun faɗa cewa al'adar annabi ko da yaushe shine zuciyarsa ba ta bacci, idanuwansa ne suke bacci ko, shine min istigraqin naumi ko, yana yin bacci mai nauyi har a jimin shari ko, yana daga cikin al'adarsa. To tunda ko ya ce haka, lima qala li Bilalin iklala narsuba, kaga ai shi isa ya ce da Bilalu ya san cewa zai yi bacci mai nauyi, shi isa ya ce da Bilalu cewa iklala narsuba, ka kiyaye mana, ka lura da alfijir, ka kiyaye mana asuba da tayi ka tashe mu.
To faqila fil jawabi innahu kana min sha'nihi sallallahu alaihi wasallama at-tagalisu
bisubihi ko
wa mura'atu
awwalil fajr. Malam ya ce faqila fil jawabi, malamai sun yi jawabin wannan da wannan ma da ka kawo cewa in haka ne to ya zai ce da Bilal ya faɗa masa wannan. Innahu kana, cewa dai shi ya kasance min sha'anihi sala, daga sha'anin annabi, al'adar annabi mafi yawa a tagalisu bisubi, yana tagalisi da jijjifi ake yin sallar asuba, shine al'adar annabi ya fi a haka yawwa, shine tagalisi da duhu da duhu duhu ake yi, farkon ana yin as-salatu ake, shine mafi al'ada. Amma ana yin wanda kuma shi kuma ake yin sa sai ma gari yayi sha, wanda watakila daga nan zuwa bakin titi ma in ka zaka iya hango mutum ka gane wane ne, sannan za a tada sallah. Amma mafi yawa at-tagalisu bisubi yake, shine yi da duhu duhu haka, yanda na dan nesa kaɗan ma wanda yake can watakila ba za ka iya gane shi ba. To a al'adance haka annabi ya fi yayi, shi isa ya ce da Bilal zauna ka luran mana da alfijir da ya fito mu yi sallar mu yanda muka saba kenan ko. Shine wannan fassarar jawabin da aka ba mai wancan ansa. Wa mura'atu awwalil da kuma lura da farkon fitowar alfijir, da yayi fito an yi raka ta alfajari sai kawai a dora sallah.
To la tasihu mimman namat ainahu ainahu iz huwa zahirun yudriku jawarihi
bil zahirati ko. La tasihu mimman namat, shi kuwa tagalisi da yi da jijjifi ɗin nan ko ba za ta yi mutum ya da yawan gayi ba, duk mutumin da ya zamanto namar ainihu me wanda yake bacci ɗin nan mai nauyi a ce har zuciyarsa dai haka take ko. Iz huwa zahirun yudraku, domin shi alfijir ko rana ko abu ne wanda yake a fili yake ana iya ganin sa bil jawarihi az-zahirati, Da jawarihi ko gabbai ake gani, da ido kenan. Ido ma gabbai ne na jikin dan adam. Ana ganin sa da gabbai ne ba da zuciya ba.
To fawakkala Bilalan.
To tunda da ido ake gani, da ka ce wai da zuciyarsa ba ta bacci, ai da ya ga ranar ta fito ko? To tuntun ai ya ce maka a wannan ba aikin zuciya ba ce, aikin ido ne. To saboda haka tunda da jawarihi ake gani, da gabbai na ido ake gani ko, shi isa fa wakkala Bilal, sai ya wakilta Bilalu cewa ka tsaya ka lura da idanka ko, yawwa, ka lura mana bin mar'ata awwalihi, farkon alfijir din da ya fito. Li ulamahu bizalika, dan da ka gani to ka sanar da mu haka. Ka ce kana kwalla kira kana ce as-salatu khairun minan nawmi, ai ka sanar da mu kenan ko? Kowa sai ya farka kuma.
Kama law shugila bi shugilin gairin
naumi an mura'atihi ko, kaman yanda a wasu guraren ma wani al'amuran sukan sa ya shagala ko ga wasu al'amura ko. An rawaito hadisi ai cewa ba a yin sallar nafila bayan sallar la'asar ko. To wata rana sai ina jin ko Maimuna ce ko Ummu Salma, sai ta ga manzo Allah ya shigo gida bayan an yi sallar la'asar, sai ta ga ya je ya yi nafila guda biyu, yana nafila ya tayar. Ta ce a ai nan lokacin ba lokacin nafila ba ne ba, amma ga Rasulullahi. Sai ta kira wata bai wata mai mata hidima, ta ce je ki tsaya gefensa, da ya idar da sallar yana idarwa ki ce ni na ce ba ya hana yin wannan sallar ba, ya ce ka ayi ba. Shine ta je ta tsaya, sai da ya gama sallah sai ta ce ai aiko na aka yi kaji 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 ko. Sai ya ce ai bani kaza ne, wasu kabila ne suka zo ba muna idar da sallar la'asar suka shagaltar da ni, suna ta fatawa suna tambaya ta abubuka har zuwa wannan lokacin kafin sallar la'asar suka zo, sai ya hana ni ne nafilar da zan yi kafin la'asar, shi yasa sai na kira mata yanzu. To kaga shine wannan kama laushi gila bi shigile gairin naumi ko, kaga shiryar da waɗancan da sanar da su addini sai ya shagaltar da shi gabarin nafila raka'a bi kafin la'asar. To shine wannan da yake cewa kama laushi gila bi shigile gairin naumi ko amra'atihi. Yawwa.
Fa in qila ma ma'ana nahyihi sallallahu alaihi wasallama an alqawl nasitu.
Malam ya ce to an gama wancan zancen hadisi ainaya ko ya so, to me kuma menene ma'anar da annabi ya hani na haihi ya hani anil qawli ga mutum ya faɗi cewa nasitu na manta ko? A hadisin da jiya ma muka mun yi shi ko? Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam ya hana a ce nasitu, amma kuma abun mamaki gashi kuma ya ce ansa, ni ina mantawa kamar yadda kuma kuke manta.
inni
Ta ya za a in na manta ku tunasar da ni? To ya za a yi ka haɗa waɗannan hadisai guda biyu? Can ya ce karkace haka, nan ya zo ya ce, to ta ina za ka haɗa wannan hadisai? To mal kuma a wani hadisin ma sahihi ya ce
laqad
azkarani kaza wa kaza ayatu kaza ko? Yawwa, ai mun faɗi wannan majiya ko? Ya ji Abdullahi bin Yazid ko yana rera karatu ko ya ce amma ya tuna min aya kaza da kaza ko? Mun yi bayani cewa ai ita an riga an shafe tilawarta ne ko an share hukuncinta ne ko? To shi yasa to nan ma gashi ya ce ko laqad azkarani, wane ya tuna mun. Ta yaya za ka ce wane, in dai ka ce wane ya tuna maka, ai da ka manta kenan ko? Ko mafahumul abin nan kenan ko mafahumul qawli kenan. Ya tuna mun aya kaza da kaza, to da ka manta ta kenan ko? Kuntu unsituha, waɗanda na mantar da su ko an mantar da ni ko an shafe su.
Fa'alam akramaka Allah.
Malam zai yi bayani ya ce to ka sani Allah ya girmama ka.
Annahu la tu'arura
fi hazihi al-alfazi, ai babu wani bugun juna, babu wani karan juna tsakanin waɗannan lafazai da wancan da ya ce ya hana ka ce nasitu.
Da kuma wannan da ya ce ansa ne, babu karan juna. To ya aka yi?
Amma nahyuhu an yuqala nasitu
ayata kaza. Ya, amma kaga a hadisin da ya hanin kada mutum ya ce na manta aya kaza.
Kaza, fa mahmulun ala ma nusikha
naqaluhu min alqur'ani. To za a fassara wannan hanin abu sa wato ma nusiha, abin da aka shafe, naqaluhu ciro shi, ƙira'arsa kenan, tilawatinsa an shafe shi, min alqur'ani, daga alqur'ani.
Min alqur'ani.
Daga alqur'ani.
Ay anna alqalbahu aw anna gaflatan fi hadhihi lam takun minhu.
To
walakin Allah ta'ala Istarru
na. ilaiha. Nan da ya ce yana mantawa, ai wancan an yi nasahin wato lafazan ne, an riga an yi lafazin su, an shafe su. To in ka ce ya yi gafala, ya sha'afa har ya manta ko, to ai wannan ba ya zamanto daga gare shi ba ne, tunda ai an shafe ne ko ba shi ya shafe ba. Walakin Allah ta'ala ittarrahu ilaiha, Allah madaukakin sarki shi ya sanya hakan ya faru, liyam huwa ma yasha'u wa yusbitu ma ko yawwa, domin Allah shi yake tabbatar da abin da ya so kuma ya shafe abin da ya so ko.
Wa ma kana min sahawin aw gaflatin min
min qibali, babu wani sahawu ko gafala rafkana da min qibalihi daga ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Tazakkarha.
Da ya manta ta sannan sai ya tuna ta.
Saluha an yuqalu fi ansa.
Mafi dai sulhu, mafi inganci, an yi ƙala an yi fihi, a faɗa a cikin wannan hadisi ko.
Inna haza minhu sallallahu alaihi wa sallama ala tariqil istihbabi.
ansa ko Yawa, wa qad qila, an ce inna haza, shi wannan ansa ɗin da aka ce, ko shi wannan hadisi ko sahau ɗin ko min salal daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu sahau ne ala dariqil istihbabi, a bisa hanyar sanar da mutane ilimi, koyarwa, a koya maka a aikace in ka yi sahau ga abin da za ka yi, shine istihbabi.
To an yudifa al-fi'la ila
khaliqihi, sai ya wato ya jingina aikin ila na mantuwar ko na sahau din ila khaliqihi, zuwa ga Allah ko unasa kenan.
To unasa. Wal akara ala dariqil jawazi.
Na ɗayan kuma da ya ce ansa ko ya zo ala ɗariƙil jawazi. Sai ya zo ala ɗariƙil jawazi, yana da fuska biyu, da zahiri kenan da baɗini.
Iktisabil
abdi fihi, saboda akwai hannun bawa a cikin al'amarin samun wannan sahau ɗin.
To wa isqaduhu sallallahu alaihi wasallama lima asqada min hadhihi
ayati, da kuma shafe ko sarayar da abin da aka sarayar na daga wannan ayoyi, ma'ana wanda aka yi nusuhinsa kenan ko. Wannan ja'izun alaihi ba'dal balagi, bayan zai iya yiwuwa bayan an isar da sako, to za a iya shafe ayar ko za a iya shafe hukuncin, duk kowanne akwai su, amma ba da balagi ma umira bi balagihi ko, bayan an isar da saƙon da aka ce a saƙar da shi ko, wa tausilihi ila ibadihi, da kuma sadar da wannan zuwa bayan Allah. Bayan an isar da aike, to za a iya shafe abin da aka kawo din, wannan ja'izi ne misali ko. Misali yanzu ai kaga sallah, asalin sallah ai sallah 50 aka bayar ko, ita aka farilta, don muhimmancinta ma sai da aka tafi sama sannan aka bayar da sallah 50 ko. To amma kafin a zo an farlanta ta, amma da ya sauko zuwa gurin annabin Musa alaihi salatu wassalamu, a bisa ruwayar da aka yi ko, shi ya ce masa al'ummar ka ba za su iya ba, ka koma ka nemi ragi. Ya koma a rage 5, ya sake dawa, annabi ya ce in a koma Har sai da ta dawo biyar ɗin ko? Kaga an shafa wancan hukuncin 50 ko? Yanzu me ya tabbata? Biyar ne ya tabbata kenan ko? Yau shine wannan ɗin da yake ba da misali kenan, ya ce ja'izi ne kenan.
Summa yastazkiruha min ummati.
Da karantawar Tilawar hukuncin na shi sallah 50 an shafe shi, hukuncin sallah 50 shi ma an shafe shi ko? Amma kuma a bisa karamcin Allah in kai biyar sai a baka 50 ɗin. To shine wannan ya ce ja'izi ne da hukuncin da tilawar duk kaga an shafe su gaba ɗaya ko?
Summa yastazkiruha
min ummatihi
aw min qibali
nafsihi, sai kuma abin da aka yi sahau ɗin sai ya zamanto an tunasar da annabi ta ɓangaren al'ummarsa, ko su su faɗa masa ko shi da kansa ko ya tuna cewa wannan an shafa hukuncin wannan ko an yi sahau a wannan.
Aw min qibali nafsihi.
Ko shi ya tuna da kansa cewa ga abin da ya faru.
Illa ma qara Allahu nafsahu.
Sai dai abin da Allah ya hukunta gurin shafe ko tilawar ko kuma hukuncin ko kuma ma dubiyin gaba ɗaya.
Wa mahauhu min alqulubi.
Da share wannan tilawar daga zuciyoyin bayin Allah su musulmi.
Wa tarka istizkarihi.
Da kuma barin ambatan shi wannan abin da aka share shi din.
To wa qad yajuzu an yansa nabi sallallahu alaihi wasallama ma zaha sabiluhu karratan.
Malam ya ce zai iya yiwuwa ya halatta annabi alaihi salatu wasalam ya manta ma haza sabiluhu, wanda ya yi sahau wanda ba lalle ta wannan hanyar ma da muka faɗa ba, amma ya zama karratan so ɗaya tak ɗan ƙanƙani, kar a ƙara, ba zai ƙara maimaita irinsa ba, shine karratan.
Wa yajuzu an
An yunasiyahu minhu qabla balagi ko kuma ya halatta ma cewa a mantar da manzon Allah sahau din kafin ma a zo ya faɗa ma ya isar da saƙon ma, shikenan a shafa komai da komai, shikenan in an riga an shafe to da tilawar da abin nan din shi kansa annabi alaihi salatu wassalamu ya iya manta wannan duk zai iya halitta.
To qabla al-balagi.
Kafin ya isar da saƙon abin a ce an fasa an share kenan ko?
Ma la yugayyiru nazman.
Amma fa wanda ba zai canja nazami tsarin alkur'ani ba. Nazam kenan, tartibin ayati da tartibin suwari shi ake cewa nazam, tsarin zuban yanda alkur'ani yake.
Wala yukhallidu hukuman.
Kuma ba zai cuɗanya wani hukunci yawa. Wala ya khalludu hukuman, kada ya cuɗa hukunci da wani ko mimma la ya dakulu halalan, ko wanda za a samu wato gibi a cikin hukuncin ko kuma a cikin filhabari a cikin shi isar da saƙo ɗin.
Summa yuzakkiruhu
iyahu, sannan kuma sai Ubangiji ya tunasar da shi ko shi.
Wa yastahilu dawamu nisyani.
Ai ya zama mustahili a ce ko da yaushe wai annabi yana mantuwa, mustahili ne. Can ai ya ce karrata ko dan kankani dan lokaci kaɗan, saboda haka ya zama mustahili a ce dawamu nisyanihi lahu ko a ce annabi yana yawan mantuwa. Wannan mustahili ne a haƙƙinsa. Saboda me? Lihifzillahi. Yawwa, annabi ba zai dinga yawan mantuwa nisyanihi shine alqur'ani, ya dinga manta ayoyin qur'ani ko
Wata
lihifzihi, saboda kiyayewar Allah madaukakin sarki kitabahu ko littafinsa ko inna nahnu nazzalna zikira ko wa inna lahu lahafizuna. Ba za a samu canje-canje a ce shi mai qur'anin wai yana manta wani abu a ciki ba.
Wata kalifihi balagahu.
Kuma da kallafawa annabi da aka yi na iya isar da saƙon alƙur'ani ɗin ba zai manta ba kenan. Ai da saura ai za a iya nan tabawa ai. Saura kwata.
Faslun fi raddi ala man ajaza alaihim sagaira wal kalami ala mahtaju به في ذلك.
Malam mai Ashafa dai kenan yana nan har yanzu, kamar yana ta bugawa da waɗannan mutane masu yawan tambayoyi, masu yawan tawili, masu ɗaukan nassi a zahirinsa ko. Ya ce fasalin wannan wani fasali ne sabo wanda zai zamanto firraddi a cikin raddi da mai da martani alaman ajaza a bisa wanda ya halatta alaihim ga annabawa baki ɗaya as-saga'ira, wai afkuwar zunubai ƙanana, wanda ya ce wai annabawa za su iya yin zunubai ƙanana, to za mu yi musu raddi, in ji Alƙali Iyad ko. Da kuma wal kalami, da zance, za mu kawo zancen da alama hata jubihi, zancen da suka kafa hujjar afkuwar zunubai ƙanana ga annabawa, za mu kawo zancen, ma'ana za mu kawo nan hujjojin nasu ko. Yawwa, mu tsatsefe su tsaf, mu faɗi yadda suka kafa hujja, mu kuma mu faɗi yadda mu ma muka gani mu rushe nasu.
To ilam annal mujawizina lisagaira alal anbiya'i min al-fuqaha'i wal muhaddisina man sha'ayahum ala zalika min al-mutakallimina itajju ala zalika bi zawahir kasiratu min al-qur'ani.
Na'am, malam ya ce ilam, ya ce ka sani annal mujawwizina, kaga waɗanda suke ja'iztawa, waɗanda suke halatta ko lissaga'iri afkuwa ƙananan zunubai alal anbiya'i, wai akan annabawa, ba za su kaba'irai ba yanda suka ce, amma ƙananan zunubai zai iya afkuwa a gare su. Kuma tun a can baya ai mun karanta abin da shi Alƙali Iyad ya ce ko, su gaba ɗaya sun ce da ƙanana da manya ba zai taɓa afkuwa ba. Kaɗa'an ma ya ce, in ya ce kaɗa'an ko a bacci ko a kaza ko kafin annabci ko bayan annabci, duk da kaba'ir da saga'ir su bai zai ba. To amma a cikin malamai akwai wanda suka ce saga'ir za su iya afkuwa alal anbiya'i ko akan annabawa. Su waye? Yace min al fuqaha'i, akwai malaman fiqihu da wal muhaddisina da malaman hadisi ko wa man shaya ahum, da wanda ya tafi matafiyarsu, da wanda ya yarda da ra'ayinsu kenan ko Yawwa, abusa afkuwar saga'ir ga annabawa minal mutakallimina da malaman ilmul kalami ko, ihtajju ala zalika, sun kafa hujja a bisa afkuwar ƙananan zunubai ga annabawa bi zawahirin kasiratin, da wato zahiri masu yawa na daga alkur'ani, ayoyin alkur'ani zahirin nassin yana nuna afkuwar wannan zunubai.
Ala zalika.
To su a haka sai suka ɗauki ayoyin a zahirinta, shi ne ya ce ko bi zawahirin kasiratin min alkur'ani, da zahirin ayoyin alkur'ani suka kafa hujja ko, wal hadisi, da zahirin hadisai su ma wanda suka nuna.
In iltazamu zawahiraha afdat minhum ila tajwiz
kaba'iri suka wal hadisi ko da hadisi in iltazamu, lokacin da suka lazumta suka ce ai lazim ne ko dawahiraha, wato ka fassara ayoyin a zahirinta lazimi ne, tabbas ne alqur'ani ya faɗa an yi ko wa asa adamu rabbahu ko yau kaga duk irin waɗannan abin nan ɗin ko to wai zahirin kaga ai yana nuna ko an yi laifi ne. To shine sun lazamta zahirin shaka ne, shine ya ce afadat bihim ila tajwizika, wannan ya jawo musu abkawa cikin ma hadda halatta ma kaba'ir din ma kenan. Ya jawo musu sun afka daga ƙoƙarin su ce za su iya yin ƙananan, sun afka har sun ce ma manyan ma wai za su iya yi.
To wa harkal ijma'i,
Kuma abin mamaki sun saba wa ijma'in malamai, duk ijma'in malamai sun yadda aka ce da kaba'ir da saga'ir duk ba za su yi ba ko.
Wa ma la yaqulu
bihi muslimin, kai ma mafi ma abin mamakin shine abin nan da suke faɗa fa, musulmi dai in ne musulmi ne na gaske ai ba zai faɗi wannan ba.
Ko shine ma la yaqulu bihi muslim, in dai musulmin gaskiya ne ba zai faɗi haka ba ko.
Fa kaifa wa kullu ma tajju bihi mimma ikhtalafa
al-mufassiruna fi ma'anahu. Na'am.
Wa taqabalat
al-ihtimalatu fi muqtadahu ko.
Wa ja'at aqwali wa qawil fiha bi khilaf
lis-salafi maltazamu min zalika ko. Malam ya ce fa kaifa, to yanzu ta yaya za a ce haka? Wa kullu ma tajjubihi, duk fa abin da suka kafa hujja da shi na daga ayoyi da hadisai, min maktalafal mufassiruna fi ma'anahu, sun manta duk malaman tafsiri sun yi saɓani akan fassarar wannan. Wannan malami ya fassara ya ce shi yana ganin kaza ne, wancan ya ce a'a ba kaza ba ne, ma'anarsa kaza ne, wancan ya ce ma'anarsa kaza ne. To ta yaya za a yi ka ɗauki fassarar guda ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda suka yi fassarori daban-daban ka lazimta wa ayar ko zahirin ayar ka ce lalle sai dai a ɗauke ta a haka, bayan masana masu fassara kowanne ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan kuma shi ya ce a'a kaza ne, wancan ya ce kaza, sai ka ɗauki ɗaya ka ce ita ce daidai lalle ilalla shi ne ko talafal mufassiruna fi ma'anahu. Malamai sun yi saɓani a cikin ma'ana ayoyin da suka ɗauko, wata ƙabalata ihtimalati, zai iya yiwa kaza, zai iya kuma zama kaza, zai mutum ɗaya ma zai iya faɗa haka ya ce ina ganin wannan aya za ta iya zama tuwa kaza, ko kuma ta zama kaza, ko kuma ta zama kaza, ko kuma ta zama kaza. To ya za ka ɗau ɗaya a ciki ka ce ya lazimta kan wanda ya wata fassara sai wannan ko? Na'am. Fi muqtadahu ko a cikin abin da zai bayu na cikin fassarar ita zahirin. Waja'at aqawil, zantuttuka iri-iri sun zo fiha a cikin wannan hujjoji ko kuma a cikin wannan ayoyi lissalafi ga magabata sahabbai kenan da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, zantuttukan su duk sun zo bi hilafin maltazim, sabanin wannan abin da ka lazimta kace wannan saga'ir wai za su yi afkuwa daga wannan ko.
فإذا لم تكن مذهبهم إجماعا وكان الخلاف فيما احتجوا به قديما وقامت الدلائل
على هذا قولهم ko Yawwa, fa'iza lam yakun mazhabuhum ijma'an, to idan abin da suka tafi na afkuwar saga'ir ga annabawa ba su yi ijma'i ba, su a kansu su ma sun an samu saɓani, ba su yi ijma'i ba, to ko wa kana al-hilafu fi mahtajju bihi qadima, an samu ma saɓani kuma a cikin hujjojin fassarar hujjojin ayoyin da suka faɗa, an samu saɓani tintintini ma kadiman an samu saɓani, su ma kuma akwai wasu maganganu daban-daban da suka yi a junansu ko.
قولهم.
Wa qamatud dalalatu ala hadai qawlin, to wannan ko ai dalile ya tsaya akan cewa zancen nan da suka faɗa na za annaba za su iya yin ƙananan laifuffuka haɗawun ƙarya ne, ba daidai ba ne ba, an rushe wannan maganar tasu kenan. Wasu hati tunda an rushe maganar su cewa sun ce ƙanana za su iya afkuwa, an rushe wannan, to su hati gairihi kenan, ma'ana ba za su iya afkuwa kenan ga annabawan ba kenan ko shine.
Wajaba da tarku,
wajaba tarkuhu, ya wajaba a bar wannan zancen nasu, ba shi a tafi zuwa masa hazance wanda yake ingatacce daga gurin salafu.
wa To wa ha nahnu na'khudhu bi fil nazari fiha insha Allah.
To a nan za mu tsaya kenan. Yanzu zai fara kawo hujjojinsu, ayoyin da suka faɗa da fassarar da suka yi duk zai kawo ɗaya bayan ɗaya, sai ya kawo su gaba ɗaya. To kuma shi kenan sai ya shiga hanyar warware su na bayani, shine nan zai fara cewa hana hannu ko ga mu yanzu za mu dinga kawo na khuzufin, za mu lura mu karanta ko fiha a cikin hujjojin da suka faɗa insha Allah ta'ala. To in gobe muka zo sai mu ɗora, saboda tun daga nan har zuwa wancan shafin Duk ayoyin da suka kawo ne ga su nan birjik da yawa ko wurin shafi 2, duk hujjojinsu ne ko ma fiye da haka. To in Allah ya kai mu sai mu tsora a nan ɗin insha Allah ta'ala. Shafi 2.5 ko duk hujjojin duk zaka ga ayoyi ne da hadisai duk wanda suka kawo ne. Allah ka ba mu isma ɗin mu ma, Allah ka ba mu wato ƙoƙarin kare annabawa daga kuwa irin waɗannan al'amura. Allah ka ba mu istiqama, Allah ka kiyaye imaninmu, Allah ka sa mu dace. Dan shi mai ashafa yana ganin cewa idan ka rage martabar annabi alaihi salatu wassalamu daidai da wato abun farcen mutum, farce a yanke farce wannan da aka yi abun nan ɗin nan, idan ka rage wa annabi wannan sai da ya faɗi hukuncin. Bai yadda a ce wato kima da daraja annabi daidai da farcen da aka yanke ka rage masa. Alƙali ira bai ƙyale mutum ba, wanda diye wannan bai ƙyale shi ba sai da ya bi shi ya masa kusa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa abin da muka yi daidai muka yi, Allah ya sa abin da shi yake nufi shi mu ma shi muka nufa, kuma Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ganin kima da daraja ta annabawan baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu faɗi abin da shi ne haƙƙinsu mu faɗa mu tabbatar, abin da yake ba haƙƙinsu ba mu faɗa mu kore shi. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana ka sanar da mu daidansa, kuma Allah ka ba mu ikon gaba mu faɗi daidai ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka.
Wani auren in an kawo kuɗin sai ƙawaye ko mata sai su zuga yarinyar cewa kuɗin zancen ne yayi kaɗan, sai a dinga taso da fitintunu daban-daban. A ƙarshe sai a ce an samu matsala ko an gano shi mai neman auren ba shi da tarbiyya ko makamancin haka, daga nan sai abin ya lalace. Ce amma wannan shine tushen abin mafi yawa, shine yake so a jan hankali ga iyaye maza.
To salamu alaikum. Ina ganin ai kai malam Makiyu ka taimaka, ai kaman ka faɗi ansar shine rashin cikakken bankice. Ai matuƙar zaka saba zancen annabi to sai yanda hali fa yayi, mutum zai ga ba daidai ba. Annabi ya shar'anta ya ce in za a yi aure ko a yi bincike, kuma ga wasu siffofi da ya faɗa cewa me kaza me kaza ko, amma ka zaɓi kaza, ai haka ya ce. To ai sai ka yi binciken ne za ka gano da mai hali kaza da mai hali kaza da mai hali kaza. Nasiha kawai da za a yi shine a koma tsarin da annabi ya shimfiɗa a bi shi kawai, shine mafitar da za a samu. Duk mutumin da zai yi aure wajibi ne, ba laifi ba ne ka ce kana bincike ko, kuma binciken nan da za ka yi ba za ka yi bincike ba ne wanda kake bincika ya zama to sun sani, a'a na kusa wanda zai ba da amanar abu sai ne za a je a bincika. Kuma da aka ce a bincike ɗin nan ba namijin ne da zai aure aka ce ya bincike shi kaɗai ba, shi ma ya yi bincike, su ma iyayen yarinya da yarinya duk su ma su yi bincike don a samu dacewa da yanda abu yake. Wannan shine kawai nasiha kowa zai yi tun ma kafin a kai kuɗi ɗin, in ma da hali tun ma kafin ka fara zuwa gurin yarinya ka yi bincike. Idan ka ga ya dace a je to kaga sai a je, in mutum ya je su kuma in suka gani su ma sai su yi nasu binciken. Allah ya sa a dace.
To sai ɗaya ɓangaren kuma ya ce yana da nema a jan hankali ga mata su ma magidanta. Sai wasu sukan faɗa mazajensu cewa akan canza ɗan miji amma ba a sauya ɗan uwa. Ce idan aka samu haka to sai wani ma har takan faɗa wa mijin cewa in ta samu aikin yi za ta rabu da shi, ce saboda ƴan uwan sun zuga ta. Ce shi ma yana buƙatar a jan hankali ga mata.
To abin da ya kamata dai mu lura da shi, musamman su matan da kace ya kamata suna da saurin ɗaukan zance ne. Amma kaga yanzu a cikin magana an ce ziga aka yi ko? To komai za a yi ya kamata a auna shi da mizanin shari'a, ko ba haka ba? Yawwa, idan an ce wai ba a canja dan uwa ba, duk wannan huɗu ba shedan ce fa, wallahi wallahi so yake kawai auren ya mutu. Saboda in aka gaya wa namiji haka ya fushi, to ai kaga aure sai ya mutu. Kuma shi shedan an tabbatar da cewa babu abin da ya fi jin daɗi fiye da aure ya mutu.
An ce yakan saka kujerarsa ya zauna, ya tura 'yan uwansa shedanu su je su komai. Kowa zai zo ya ce na je yana sallah, na hana shi sallarsa kaza, yayi mantuwa yayi kaza, ba abin da kai ja baya da Allah. Wannan ya faɗi gai kaza, sai wanda zai ce ai ban bar gidan ba sai da aure ya mutu, ya ce yawwa kai ne namu, zo ga kujera zauna nan. Ko to ya kamata duk a lura da waɗannan al'amura irin waɗannan, bai kamata a dinga wannan ba. Kuma abin da zai jawo irin wannan shi ma ya kamata miji ya zamanto ya san siyasar zama ta yau da gobe, ko ba haka ba? Babu yanda za a yi a halin ɗan adam a ce ba za a samu saɓani ba, amma a matsayinka na babba, ma'anar babba ai kai ne mijin, ko? Auren da ake cewa igiyar aure ai kaga a hannunka take, ka zama kai ne oga kenan, ko? To kaga kai ma sai ka san siyasar zama ta yau da gobe da siyasar zama da iyali. Duk in kana zuwa gurin wa'azi da abu, shine muhimmancin da in an yi maulidi ko an yi ta faɗa maka yadda annabi ya zauna da iyalinsa, ko? Sai a gani manzo Allah ya taba kauracewa iyalinsa, ya ce sai ya yi wata guda saboda an samu rashin fahimtar juna da ummul mu'minina ko da sauran matansa, aka suka haɗe kai, ko? To amma da aka yi wannan, da aka zo kwana 29 annabi ya dawo, ai kaga sha'ani na mace kenan, ko? Ka ce to ai ka ce sai wata guda kuma yanzu ga ka dawo. Ya ce to ai wata yana yin 29 kuma yana yin 30, ko ba haka ba? To ka gani, to duk irin wannan siyasar yanda zaka tarar din sai ka yi haƙuri, sai ka yi fa siyasa dole, domin annabi ya riga ya tabbatar da cewa mata suna kan wani ƙashi ne wanda yake a tankware, haka Allah ya halicce su kamar yadda annabi ya siffanta din, ko? In ka ce sai sun miƙe tan sun ma daidai yanda kake so, manzo Allah ya ce sai ka karya ƙashin. Me ma'ana karya? Sai ka karya auren. In ka ce ai dole, to dole sai ka yi haƙuri. Ko an ce maka ai ana canja miji, ba a canja dan uwa. Wannan ai a zahiri haka ne, ko? A zahiri, amma ko wani abu ai a baɗini, yanzu muke ta karatun zahiri da baɗini, ko? Yawwa, to shi kenan sai kai haƙuri, hakan ne. In kai fushi ka zauna, in zama ta kagara ka kwanta, in abu bai yi ba ma sai ka fita daga gidan. Duk haka annabi ya ce. Allah ya sa mu dace.
Wannan wata baiwa Allah ce ta ce ni ma'abociyar tashi tsakar dare ce, to kuma na ji an ce ba a yin wuturi so biyu, so ɗaya ake, ba a so a yi bacci sai an yi wuturi, kuma ba a yi so biyu. Ta ce to wani lokacin ya kamata na yi, a farkon dare ko kuma wancan tashin da nake na tsakar dare? A lokacin zan yi.
To ai shi wannan ya danganta da mutum, ya danganta da mutum. Duk sallah ta dare, ta tsakar dare ta fi ta farkon dare, ta dare ta fi ta rana. Duk ibadar da za ka yi ta dare ta fi ta rana, ta can sulusin laili ta fi ta farkon abin nan. Idan in Allah ya taimaki mutum ya mai wannan ne sai ya shafa'insa, shi kenan sai ya bari ya baccinsa. Idan ya tashi can tsakar dare kuma sai ya wuturinsa, ya yi duk abin da zai yi. Idan alfijir ya kusa ko kuma ya sake jin alamar bacci sai ya yi wuturinsa, shi kenan.
To alhamdulillah.
A cikin wannan watan Allah sa da mu abin da muka bisa daidai Allah ka karɓa mana, abin da muka bisa kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifanmu, yan uwanmu da danginmu da maƙota da suka riga mu gidan gaskiya, da Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Mu kuma Allah ka ba mu hatimatus sa'ada, Allah ka ba mu hatimatus sa'ada, Allah ka ba mu hatimatus sa'ada. Salatul Fati kafa biyu. Suka zo suka ce ai musu addu'a ta alheri, Allah ka biya kowa bukatunsa na alheri. Wanda muke jin tsoro Allah ka yi mana maganinsa. Yan kasuwanmu Allah ya taimaka musu, ma'aikata Allah ka latsafa musu.